Bismillahir Rahmanir Rahim. Ciwon ya mace kashi na 26. Jiya Abubakar ya kalli Abdallah tare da cewa, "Abdallah, baka ce ka siye ta ba?" Afsace Abdallah ya miƙe ya fice, da haka suka bi shi da kallo. Mota Abdallah ya shiga cike da ɓacin rai nufi gida. Sai da ya isa gida Nur bata dawo ba. Da aka ya shiga cikin gidan ya zauna a falo. Kana ran kira sallah Zara bata dawo ba, ya miƙe alwala ya wuce masallaci. Bayan da sallah yana shiga gidan Nur motar tana shigowa wuce shi ta yi ta isa wurin da aka tanadar domin ijiye motoci. Shuka Abdallah kallo ya bi ta motar da shi a fili ya ce, "Me yarinya take so da ni ne? Me take takama da shi ne? Na rasa me yasa take so ta zozarta ni." Ganin tawon Nur ya sa shi ɗauke kai tare da shigewa falon da sauransa. Da Nur ta same shi dai tunda ta kalli idonta sau ɗaya bata sake ƙarmarin kallon ba. Ba tare da ta kalli inda yake ba ta ce, "Sannu, ashe ka dawo." Wani irin kallo ya mata ba tare da ya amsa ba. Bayan da yake falon ta nufi ta ɗaura alwala. Ta da falon ta yi sallah sannan ta kuma miƙewa ta cire hijabin ta ninniƙe ta nufi hanyar kicin. Murya Abdallah ta je yana cewa, "Ina zaki?" Ba tare ta ta ce, "Zan ɗaura girki ne, ki bar shi ki zo nan ki zauna, ina so zan yi magana da ke ne." Dan wai gowa Nura ta tare cewa, "To dan Allah ka bari in gama mana. Ki zo ki zauna na ce." Bata bari rufe baki ba ta yi saurin ta zauna a daidai lokacin da Abdallah ke cewa, "Ni fa ba zan iya ɗaukan wannan abubuwan ba. Na dawo ina jin yunwa ba kya gida. Me kike nema kika rasa? Na zama kamar ni ce matar na dawo gida kina titi, ni ne mai jiran ki ki dawo kuma duk haƙƙin aure kina sokewa. Da haka dole zaki yi na aikin nan." Cikin mamaki Nur ta kalli Abdallah tare faɗin, "Ya Abdallah, ai kullum ina riga ka dawowa gida. Yau ne ka dawo da wuri. Ki rufe min baki, ko da yaushe a gida ya kamata na dawo na same ki ai." Dumnur ta yi sannan ta ce, "Tam zan kiyaye." Rumshe da Abdallah na tsawon lokaci zuwa can ya ce, "Na ga kin yi sallar la'asar, azahar ɗin ina kika yi shi?" Wannan karon ma ciki da mamaki Nur ta kalli sannan ce, "Na yi a can." "A ina?" "To ya Abdallah, ai ka san inda nake nufi ko?" "Tambayan ki ne Nur, ki bani amsa. Da ba zan ɗauki iskanci haka kawai ina nan na saki a gaba ki je kina cakuɗa da maza ina buɗe ba ina kina buɗe jikinki a titi ƙarshe na kallo ba. Wannan aikin ba amince da shi ba. Ba na son ki zauna gida kawai, idan aure ne idan aure aure, idan aiki aikin kawai. Na san babu abin da kika nema kika rasa." Wannan karon kuka Nur ta fara tare da cewa, "Akwai yaya Abdul. A yanzu wannan aikin da nake fita shi kaɗai yake ɗebe min kewa." "Oke, kina so ki ƙara jaddada min cewa ba auren soyayya muka yi da ke ba kenan ko?" "Ni ban ce haka ba. Daman na san ba lalle ba ne ka fahimce ni, kuma ko mutanen da suka yi zagaye da mu ban ce za su iya fahimta ta ba. Na san sai wanda ya kwatanta abin a kansa sannan zai iya fahimtar halin da nake ciki. Haƙuri yana da daɗi amma yin shi akwai zafi a cikin irin wannan yanayin da yake ciki a yanzu. Na san cewa ni ƴa mace ce kuma bai dace a ce ina gidan wani a ce kuma hankali yana kan wani ba. Na iya bakin ƙoƙarina wajen kaucewa hakan." Dagowa Nur ta yi ta kalle shi ganin inda ya tsire ta da ido, ta sake sunkuyar da kanta tare da cewar, "Ni yanzu babban tashin hankali na da yake tayar min da hankali halayenka su suka hana ni nutsuwa. Ni bana son halinka." "Ke? Wallahi zan miki dukan tsiya. Ki har kin isa ki dinga gaya min wani irin maganar? Saboda baki da kunya kowace irin magana ta zo bakin ki sai ki faɗa min? Ke? Kina da hankali kuwa? Ke ba da naki halin nake zaune da ke ba? Dole sai da halina ne? Dole sai halina da naki sun zo ɗaya?" Miƙe Nur ta tare da cewa, "Ni ba abin da nake nufi ba kenan. Ai ka san ina fita aiki ba za ka taɓa kawo wata matsala ba sai yau. Saboda an shiga kotun da kace in je kace kotun da kace in ce ba zan iya ba." Hanyar ɗakin ta nufa tana magana ƙasa-ƙasa. Miƙewa Abdallah yayi a fusace yana cewa, "Ni ne ke cewa mun saba neman mata? Muna gudun kar asirin mu ya tono? Nur, ke kina ganin ke wani abu ce ko?" Ganin tana shirin turo ƙofar ɗakin yayi saurin turo ƙofar ya shiga tare murɗe hannunta ya haɗa ta da bango tare ci gaba da cewa, "Na ji ni ɗan iska ne kamar da kika sha faɗa a baya, kuma dole ki zauna da ni ko kina so ko ba kya so. Na da lallaɓa ki, duk abin da kika gani zaki ki je ki, amma wallahi tallahi in dai ni ne mijinki ba za ki ƙara fita aiki a nan ba. Na raba ki da hankali dan idan ka taɓa shan ruwan rijiya baka jefa dutse a cikinta ba." Saki hannunta yayi da Nur ta fara ta yarfa hannun alamar zafi, bai bi ta kanta bai ya fice a ɗakin. Bakin gadon Nur ta isa ta zauna tana mai jin wani irin tashi hankali tare da tuna rantsuwarsa akan ba za ta sake zuwa aiki ba. Gabanta ne ya ƙara faɗuwa domin tana ji a jikinta su Abba suna iya cewa ta bi umarnin shi. Yin wannan tunanin ya sa hankalinta ya ƙara tashi fiye da a baya. A ranar gaba ɗayan su ba su ci abinci ba domin sun tun daga lokacin bata sake fita ba, haka shi ma Abdallah bata sake jin motsinsa ba. Washe gari da wuri ta shirya dan akwai alƙawarin haɗuwanta da wata mata da akan kes ɗin su Aisha. Tuni ta je jera mishi abin kari kamar yadda ta saba, sannan ta zauna a wajen cikin shirin fita kamar yadda ta saba. Misalin ƙarfe 7:30 ya fito fuskar shi ɗaure ya zauna a wurin. Jikin Nur a sanye ta gaida shi yayin da Abdullahi ya amsa da ƙyar. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gama, ganin yana shirin miƙe Nur ta saurin cewa, "Lala zan bi ka sauke ni." Wani irin kallo ya mata sannan ya miƙe ya fara ƙoƙarin fita. Ganin yana shirin fitowa Nur ta bi bayansa da sauri. Rigar shi ta riƙe daidai ƙugunsa da aka ya ja ya tsaya tare da kallonta sannan ya maida hankalin shi inda ta kama rigar shi na ta. "Sake ni, ya Abdallah, dan Allah ka sauke ni mana." Ba tare da ta rufe baki ba ya ce, "Amma kin ji abin da na ce jiya aiko?"
Wallahi baki babu aiki ko ma ki zauna a ɗaki. Tunda ba ku san yadda ake wa miji magana ba, bare ma ki san yadda ake mishi biyayya. Sun da kai Nur ta yi ba tare ta sake rigar ta ta ce, to kai haƙuri zan gyara kaji. Idan baki sake ni ba zan mare ki. Nace ki koma cikin gida ki zauna ko? Sake rigar Nur ta yi sannan ta juya fusace Abdullahi ya wuce. Ita ma Nur cikin ɓacin rai ta zauna a falon cikin tunanin hanyar da za ta bullo lamarin. Zuwa can tunanin kiran mami ya faɗo mata, ajin zuciya ta tare ɗaukan wayar ta shiga kiran layin mami. Wuce shi ta yi ta isa wurin da aka tarar domin ijiye motoci. Shi ko Abdullahi kallo ya bi motar da shi a fili ce, me yarinyar nan take so da ni ne? Me ta nema ta rasa da take neman tozarta ni? Ganin tuwon Nur ya sa shi ɗauke kai tare da shigewa falon da sauri. Zaune Nur ta same shi, sai dai tunda ta kalli idonsa sau ɗaya bata sake mamarin kallo ba. Ba tare da ta kalli inda yake ba. Subhanallah, an yi mistake. Afwan, afwan. Sun da Nur ta yi ba tare da ta sake rigar tasa ba ta ce, to kai haƙuri zan gyara kaji? Ba sai ya kana ni zuwa aikin ba kafin ka nuna min ɓacin ranka akan shiga kotun da kace kar na yi ba. Ina son aiki na, ka hukunta ni da wani wurin. Idan baki sake ni ba zan mare ki. Nace ki koma cikin gida ki zauna, wallahi ba za ki sake aiki ba. Sake rigar Nur ta cike da haushi tare da wallahi ko da aurenka ko babu aurenka, idan ban je aiki yau ba numfashi ne babu a jikina insha Allah. Jiya cikin gidan ta yi a fusace. Shi ko Abdullahi murya daga tare da cewa, haka kika ce ko? To mu zuba ni da ke. Jiwaye ya kalli mai gadin tare da bashi umarnin yana fita ya kulle gidan, kuma kar su bar Nur ta fita. Jiya da Abdullahi ke daga murya ya sano ta ja ta tsaya bakin ƙofar. Bayan ta gama sauraron umarnin da ya ba da, ta zaɓa baki tare da ƙarasa cikin falon ta zauna cike da damuwa tare da neman hanyar da za ta bullo wa lamarin. Zuwa can ta ji tashin motar sa, mamaki ne ya kama tare da cewa a fili, me ya tsaya yi? Sanin babu mai bata amsa ne ta shiga tuna inda yake tada jijiyoyin wuya. A fita sake cewa, mami zan kira kawai na gaya mata. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ɗauki wayar ta shiga kiran layin mami. Mami na tare da Bashir a falo ta ga kiran Nur, don haka ta saki murmushi tare da cewa, yau kuma Nur ce ta tuna da ni. Murmushi Bashir yana kallon mami da ta ƙara wayar a kunnen ta, bakin ta ɗauke da salama. Daga can cikin wayar Nur ta amsa sannan ta shiga da mami cike da fara'a. Mami ta amsa mata, shiru ne biyo baya. Da haka mami ta ce, Nur ya aka yi ne? Kuna lafiya kuwa? Lafiya dai ko? Eh mami, amma ina jinki amma me? Mami ta faɗa ganin Nur na kakkarwa. Mami, ya Abdallah ne ya ce ba zan ƙara zuwa aiki ba. Jin mami ta zuwa can ta ce, kamar yaya, ban gane ba. Mami, wai bai son aiki na ya ce. A wace irin rigima ce wannan kuma? Mene hujjar su tanawa yanzu ko kin mishi laifi ne? A'a mami, jiya kawai ya dawo ya ce bai so. Yanzu da safen nan na shirya nan fita aiki ya ki yadda. Kuma akwai alƙawarin haɗuwa na da wasu yau. Shirin mami ta yi na tsawon lokaci tana nazari, zuwa can ta ce, ina zuwa, bari na ji daga gare shi. Kashewa ta yi cikin sanyin jiki sosai ta miƙa Abdallah wayar tare Bashir ta kira min Abdallah. Amsa Bashir yayi yana nazarin fuskar mami domin ya kula ranta a ɓace har ba za ta iya kiran shi da kanta ba. Abdallah zaune a ofishinsa ya cike da damuwa yadda Nur ke mishi. Sam ya kasa aiki, ga jama'a na jiran sa mata da maza domin suna da aiki yau, amma ya kasa ce musu komai. Bari ya fita ya je ya yi aiki. Banda aikin shafa kanshi babu abin da yake yi. Ƙarawar shi ya ji da haka yayi saurin mai da hankalinsa a gare ta. Bai ji mamakin ganin kiran mami ba dan ta kan kiran shi idan tana da magana da za ta yi da shi. Haka bai kawo komai ba ya ɗauka yana mai cewa, mami yanzu fa nake shirin kiran ki. Mika mata wayar Bashir yayi daidai lokacin da Abdullah ke cewa, amma da yamma zan zo zan shigo ma. Kasai da cewa, kafin ka shigo din me yasa ka hana Nur fita aikin ta yau? Jim Abdullah idan bai taɓa zaton Nur za ta iya tunkarar mami da zancen ba saboda kashedin da ya mata, gaban shi ne mummunan faɗuwa don bai san da me Nur ta gaya mata ba. Da ƙyar ya iya ɗaure ƙarata ta kawo, mami bata ji ba, ta ɓaci ta kai ta ce, amma ka san abin da kake faɗa ba mai yiwuwa ba ne ko? Zai yi mana mami, dan Allah kada ku ɓata ƙofar da za ta raina ni mami. Ni ban son aikin, na fi son ta zauna a gida kawai, zan mata duk abin da take so. Har da albashi zan ringa bata, ni dai kawai ina son ta zauna a gida mami. To dakata ka ji Abdallah. Na sa dole kana da dalili. To dakata ka ji Abdallah, na san dole kana da dalili, yanzu da Nur na da uzuri, ka bar ta ta je inda ta dawo. Ta nan sai in ji a ina Masar take. Mami dan gilim an rakar ki sa baki, na riga na yi rantsuwa, ita ma kuma ta yi, idan har ta fita yanzu ita ce mijin kenan. A'a Abdallah, in dai na isa da kai. Ai na isa da kai shi sa kira ni, duk wata magana tsakanin ku ne, ni dai yanzu na ce ka kira ta ma da kanka ka bata dama. Idan mun zauna ma ji inda matsalan take, ai dole ta bi umarninka. Mami gaskiya ni Abdallah bana so in ji wata magana. Yanzu maganar ɗaya ce nake so in ji. Ta je ko kar ta je? Tsaya ki ji mami. Cikin sauri ta kashe wayar tare da ije ta a gefen ta. Yadda Bashir ya garanta ya ɓaci ya ɗago ya ce, mami lafiya kuwa? A jin zuciya ta tare cewa Abdallah ne ka ji wai dole Nur ta bar aikinta. Wannan wani irin neman magana ce wannan? Shi ma da Abdallah da rigima yake, to akan me? Ya fi san burinta ba tun yau ba. A aka rabu da shi, ina jin ya gaji da auren ne. Idan in ba haka ba har yanzu ba wai ta saki jikinta ba ne. Me zai kawo wannan maganar kuma? Shigowar ta yasa mami ta daga kanta ta kalle ta yayin da take cewa, Abdullahi yana ta kiran ki baki ɗauka ba. Me zai yi min? Ba dai ya nuna bai san shawara ta ba? A'a baki fahimce shi ba ne, yanzu da yake haƙuri ya ce ya kira ta ya ce ta tafi. Miƙa mami ta tare cewa zai zo gidan ya same ni ne. Ba zai takura min yarinya ba.
Idan ba zai iya riƙe auren ba ne ya sallamo ta, dama ba son shi take yi ba. Zaman Saratu ce tare cewa ai a dai haƙuri, shi ma ina jin dai wasa yake. Abdallah cewa yi Bashir da laifi ta yi mishi, ina ga ya kora ta yake. Misalin ƙarfe 3:15 Nur ta isa gidan Mami. Bayan sun gaisa sallah ta yi, sannan ta ci abinci, ya suka yi da su Mami ta ji wayar tana ƙara. Ganin babba ne ke kira ta miƙe ta shiga ɗakin Mami. Bayan sun gaisa da babban, Maryam, ina son ki sa a zuciyarki aure ibada ne. Idan kin sauke shi a ibada, in kin ɗauke shi a ibada kuma sai ya zo miki da sauƙi. Na san kina cikin gida mijinki kuma bana tunanin ya kasa tsire miki wani abu. Idan kuma akwai inda ya gaza ki gaya mini. Hawa Nur ta fara zubarwa ta gaza cewa komai. Jin bata yi magana ba fa ya ci gaba da cewa babu ko? To dan Allah ki mishi biyayya, tun da ya ce bai son aikin ko ma meye ne kike tsada tunani? Dalilin shi ki bi umarnin shi tunda aikin ba ibada ba ne. Abdullah dan uwanki ne, tun kina karama yake ɗawainiya da ke, ina da yaƙinin ba zai yi abin da zai cutar da ke ba. Kuka Nur take yi cikin zuciyarta take cewa wannan gorin ya ishe ni, daga an yi magana sai a ce ni tun ina karama. Laifin Ummi ne da ta fita gidan Baffa ta bar ni lokacin da ba zan iya ma kaina komai ba. Muryar Baffa ne ya katse ta da ke ci gaba da cewa Nur, in dai ni ne ya haife ki, bi umarnin mijinki, daga inda kike yanzu ba sai ki je gidanku ba, ki wuce ɗakin mijinki. Cikin mummunan tashin hankali Nur ta ce Baffa, ina gidan ma a yanzu na riga na zo. To ki musalama ki wuce gida, kar in ƙara jin kin yi jayayya da shi akan aikin. Cikin kuka Nur ta sauke wayar ba ta shiga wanke fuskanta sannan ta fito falon. Hijabin ta ɗauka ta sanya sannan ta isa bakin ƙofa ta sunkuya da kanta ce mami na tafi cike da sauri. An ta ce ai shi zai zo an jima ya ɗauke ki. Kano ta giza ga naka mami ta ce dawo ki zauna. Sai ya zo za ki tafi, babban ku ne ya kira ki ko? Kano ta ɗaga don haka ta ce ashe Abdallah da gaske yake yi. Na ɗauka ma ko kin mishi laifi ne yake kora ki. To ai ba zai yiwu ba kuwa, ki zo ki zauna na ce. Da Nur ta zauna cikin yanayin da ke nuna cewa tana cikin damuwa. Har misalin ƙarfe 9 Abdallah bai zo ba, da haka mami ta samu Abba da zancen. Bayan ta gama mishi bayan Abba yayi shiru tsawon lokaci zuwa can, to idan aikin zai dinga kawo musu rigima sai a haƙura da shi. Wani irin kallo Mami ta misa ta ce amma ban ɗauka zaka ci haka ba Alhaji. Wallahi zalunci ne, Abdallah ya ce zai hana Nur aikinta. Ko ba komai ya san burinta ne. Kuma yau da a ce hujja a gare shi sai a mishi uzuri, amma haka kawai ya ɗaga ta da rigima. Shiru Abba ya sake na tsawon lokacin ya ce to idan Abdallah ke da ra'ayin aikin fa, bai da ra'ayin aikin fa. Shi da mamaki ta ce au haka ma zaka ce? To sai ya sake ta ya je nemi wadda bata da ra'ayin aikin. Dan ma wajen zaɓen miji an mata ƙarfin hali ta haƙura, mai zai sa hana ta yin aiki? Abin da nake so ki gane a nan shine Abdallah fa yana kulawa da ita, kuma ba na ce baya kula da ita ba ne. Amma kuma mutum yana amfani da dama ne kafin ya kuɓuce masa. Nan gaba mu san me zai faru ba, rabuwa da mutuwa ko duk suna iya faruwa. Idan ya hana ta aikin ya kuɓuce mata kuma ya zai rabu da ita fa. Idan ba rabu ba Abdallah yana iya mutuwa ya bar Nur ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin misali ne haka? Eh mana Alhaji, misali ai misali ne. Yanzu kana tabbacin nan gaba Abdallah ba zai ƙara aure ba? Nan gaba zai iya nemo mata aiki, mai aiki ya aura. Lokacin ya riga lalata min mata ita, shiri ta taso da ƙarfin ta ya dukusar da ita. Wannan mugunta ne kawai, ba wani abu ba. Lokacin da ya riga ya canza kowa baya yi barin yar shi ta je gidan miji duhun kai. Na tabbatar idan a wajen Nur ta yi aure ba za ka amince da wannan tsarin ba. Ni gaskiya ba zan amince da dukkan su ko nawa ne ba. Amma ciwon ƴa mace ne ƴa mace ne. Don ko ni ce ba zan so a tauye min nawa haka ba. Bare su yaran zamani? Shi da murmushi Abba ya ce ni ma ai ba wai ban san ciwon ta ba ne ba. Me ya? Ko kina so ki ce na nuna son kai ne? Duk da na fahimce ki kuma na maganar ki haka ne, tabbas ina da wani ne ba zan bari ba saboda ban san me zai je ya dawo ba. Amma Abdallah bana tunanin zai tura Nur, shi yasa ma nake jin farin ciki na tuna shi ne mijin Nur din. Domin na san ya san abin da yake yi. Kuma ina mishi kyakkyawan zato akan kula da iyali da iya mu'amalar su, bana tunanin zai iya cutar da ita ko da ido. Idan haka ne bai kamata ya hana ta aiki ba, tunda ya san wace ce ita ba tun yau ba. Hakan sai ya sa na tuna da can baya da yake cewa burinta ba zai cika ba, har wata zuciyar na raya min ba dan Allah yake son ta ba. Runtse ido Abba ya zuwa can ya buɗe tare da cewa wani irin magana ne haka babu jin daɗin ji. Da Allah ki bari, kar ki ma bari yarinyar ta ji wani maganar. Idan bai son ta zai aure ta ne? Ba fa wani ne ya masa ta yi ba. Da kanshi ya zo da maganar, ya kike abu kamar baki san daga Abdallah ya fito ba ne wai. Me yasa ba za ki kyauta mishi zato ba? Tsaki Abba ya sani yake cewa shikenan idan ya zo zan yi magana da shi. Miki Ami ce ta koma ɗakin inda ta samu Nur kwance tana danna wayarta har lokacin an Abdallah bai zo ba. Da haka mami ta nufi ɗakin Anti Saratu da mamaki Anti ta bi Ami da kallo tare da cewa yaya dai? Kin ga Abdallah har yanzu bai zo gidan nan ba ko? Ni zai wa taurin kai? Cikin mamaki ta ce wallahi da na je ki shiru na ɗauka ya zo ne ko to a kira shi mana. An ta magana tana ƙoƙarin danna wayarta. Bayan ta gama ta ƙara kunnen ta bugu ɗaya ana biyu ya ɗauka, don haka an ta ce Abdallah ya baka zo ba? Ga dare yana ƙara yi. Daga can cikin wayar Abdallah ya ja ƙaramar tsaki tare da cewa anti wallahi ban da lafiya ne. Ta kwanta kawai, da safe zan zo insha Allah. Subhanallah, to Allah ya sauƙi, me yake damun ka ne? Ga dai nan kawai dai na ma rasa me yake min daɗi. To ka je asibiti mana. Yau gobe da na fito daga nan zan wuce asibitin.
Salama suka yi da antin, don haka ta shiga gaya wa mami. A jan zuciya mami ta tara ɗaukan waya ta kira Abba. Bayan ɗauka ta sanar da shi mishi Abdallah bashi da lafiya ne. Shiru ta na tsawon lokaci zuwa can ya ce to ki turo min Nur ɗin. Ga Bashir a nan sai ya kai ta gida. Ai ba ta kwana a nan ba, halin shi yana gida babu lafiya. Ta zo Bashir ɗin ya kai ta. Cikin rashin fahimta mami ta ce amma da an bar ta sai gobe kawai. A ta zo ta wuce kawai, idan ya shigo gidan nan babu ko babu Nur a wurin zan yi magana da shi. Madaran mami nasu ya so ba ta tura Nur. Salama suka yi da Abba sannan ta fito ta shiga motar Bashir yayin da take ci a ranta kawai yanzu wane ba zai yi ba amma lafiyan shi lau. Hanya kawai take kallo ba tare tana cewa alafa da haka shi ma Bashir bai mata magana ba sai da ya saci kallon ta ya kau da kansa. Yayi da tausayin ta lulluɓe zuciyarsa domin ana shi tunanin babu abin da Nur take buƙata yanzu illa Abdallah ya ja ta a jiki har ta saki jikinta. To sai yanayin ta ya tabbatar mishi da tana cikin damuwa. Lokacin da suka isa gidan ƙarfe 11:03, amma gidan kamar ana rana saboda hasken fitilu. To sai wajen yayi kyau tare da ba da sha'awa. Gida ne mai kyau da kowace mace za ta so kasancewarta a ciki. Da Aliyu ne mamallakin gidan nan da ta yi farin ciki da kasancewarta a cikinta. Ganin da Bashir yayi ta yi shiru ta sai bin gidan take da kallo. Ya ce Nur. Zabura ta tare da haicinta sannan ta fita a motar tana ƙoƙarin rufe motar. Bashir ya sake cewa Nur, tunanin me kike haka? Ba komai tace sannan ta rufe motar ta juya ta nufi hanyar da za ta sada ta da ƙofar falon. Wayar ta ciro tana ƙoƙarin kiran Abdallah tare gwada tura ƙofar, ganin ƙofar a buɗe take ta katse kiran tare juyawa ta ɗaga ma Bashir hannu sannan ta shiga ciki. Da haka Bashir ya ijiyan zuciya tare da tashin motar. Wani irin kamshi ta ji yana tashi a falon ta a baki ta yaranta take cewa mutumin da yake cewa bashi da lafiya shine girki a wannan daren. Bata kai ga rufe bakinta ba ta ga fitan wata daga kicin ɗin cikin sauri ta zara ido yayin da mamaki ƙarar ya bayyana kan fuskarta. Sai dai kamar yadda ta zara ido wacce ta fito daga kicin ɗin haka ta yi. Junan su kawai suke bi da kallo. Zuwa can budurwa ta shiga kwala kira yallaɓai. Daga can cikin ɗaki Abdullahi ya amsa mura suke da nishaɗi. Yayin da yarinyar ta sake cewa zo ka gani. Hanyar ɗakin Nur ta bi da ido tsawon lokaci zuwa can Abdullahi ya fito cikin jallabiya mai gajeren hannu. Ƙwayar idon shi ya ɗaga sama tare shafa suman shiga Nur tsaye a falon. Ta gefen ido ya kalli yaron da ke kallon shi ta kuma kalli Nur. Bayan Abdullahi ya gama so ya ce ya aka kika dawo da wannan daren bayan ga motar ki a gida? Jara bayan Nur ta yi ta zauna tare da cewa Abba ne ya ce ya Bashir ya kawo ni. Nur ta faɗa tare da ɗauke kanta ga kallon su ta mai da kan hankalinta kan wayarta. Shi ma Abdullahi zama yayi nesa da ita tare da cewa na gane. Muryar budurwar ta je na cewa wace ce wannan? Jin wannan tambayar sa Nur kallon Abdullahi domin jin wace ce. Baki ga muna kama ba, kanwata ce tace karamar mu. Jiya ya kalli Nur tare da take Nur, wannan ƙawar abokina ce sunanta Jamila. Ba abin da ya dame ni da wace ce ita. Yadda ta magana fita ce sa shi dan zara ido tare da cewa tofa. Ita ma yarinya tare da ƙara zara ido ta tare da cewa ni ko cewa ko Nur ce? Cokali ya ɗauka ya saka a cikin kofin da ke gabansa tare da cewa ita ce. Cikin sauri yarinyar ta nufi kujera ta ɗauki gyalenta da jakar ta nufi ƙofar fita a rikice. Duk inda Nur ta so yin magana kasa ta yi, tsintan kanta ta ce banza wuyawa da bata san ciwon kanta ba. Duk da cewa yarinya na jinta amma bata waigo ba. Ficewa ta da saurinta yayin da ta je murya Abdullahi na cewa ke da zaki dinga zagin yarinyar mutane me ta miki? Ina ruwanki da ita? Idan ni kike son zagi to ki juyo ki zage ni amma kar ki ƙara zagin yarinyar mutane. Da tana tsaye har yanzu da na ci gaba da zaginta. Oke kina jin rashin kunya kenan. Zaki min. Ni zaki gaya wa magana? Yaran na hanya na rage mata ba wani abu ba. Gari ka rage mata ba hanya ba. Idan cikin tsaye ce dakata Nur, ni ba sa'an ki ba ne, kar ki kawo min hauka a nan wurin. Idan ba hauka ba ni dai na san ba sona kike ba bare ki nuna kishin ki a kaina. Idan kin fara sona sai ki gaya min. Sannan ki sauke duk wani nauyin da ke kanki lokacin da kike da hujjar saka min ido. Dan daga ganin yarinya sai ki zarge ni? Dan iska ne ni? Har abada ba zan taɓa son ka ba, kuma dole na yi magana tunda ba a ce min gidan mata ne na shiga na fita ba. Ita ai ta sani tunda ta ambace ni. Ni ko ban san da ita ba sai yau. Wato duk abin da na faɗa sai kin mayar min. Ƙarya kike ko yanzu kika kamu da suna. Ga idon ki nan yayi jajir saboda kishi. Ana ƙoƙarin miki bayani kin ki fahimta saboda kishin ki na tsiya ya rufe miki ido. Miki ano te tare cewa tur ne kishin ka. Ai da na san kana yin bakin ciki na biyu ne zuwa uku. Na farko bayan da masaniyar abin da har ya kai a kawo gida, wanda na san babu wata mace da za ta so hakan duk inta da namiji. Na biyu kuma idan ba za ka ma ba za na biyu kuma baka zama silar shirya 'ya'yan wasu ba, bai kamata ka zama tsananin ɗaurasa su ba. Kana tarwasa musu rayuwar yara ba. Kana da shekaru fiye da nata ka fita hankali da tunani kawai zalunci ne. Dan na tabbatar ba za ka so a yi wa naka ba. Nur, zan fasa miki baki kar ki tunzura ni. Daga ni yarinyar ki hau gaya min maganganu. Dan iska ne ni? Ni na ce miki na yi wani abu ne da ita ko ita ce ta gaya miki? Wai ma duk da kike wannan maganganun kina bani haƙƙina ne? Bare ki ce ban nema ba? Komai na rasa haƙuri nake da ke fa. Ni dutse ne da ina da mata sai dai ina faman shan magani. Na ga alama bakin nauyi da ke na ga alama bakin nauyi da ke kanki ba. Me ne wanda ya nuna ban sani ba?
Ina ce a cikin gidan nan nake sai da izinin ka nake fita. Sanin kanka ne babu aure babu yadda za a iyayenmu su bari mu yi irin wannan zaman. Kuma ina da wadda nake so, dole na haƙura kowa ya baya ba dole na haƙura kowa ya bana yi da shi saboda aurenka da yake kaina. Wannan aure shine ya lalata min farin ciki na. Kasa Nuru ta da murya san ta ce, kuma wallahi ka ci amanar iyayenka tunda kake munafuntar suna maka kallon kamili. Wannan karan buɗe baki Abdullahi ya cike da mamaki amsoshin da Nuru take bashi. Da irin mamaki ya bar shi ya ce, ke ce kike ci amanar iyayenki da suka zaɓa miki miji kika kasa musu biyayya. Kina ƙoƙarin ki fito da miji, fito na fito da mijinki saboda kina takama kin yi karatu kin san ƴancinki. Kin manta ni mijinki ne da alama mai cikakken iko a kanki. Na fi ki ilimi, na fi ki shekaru, na fi ki waye da dabara, na fi ki girma, komai na fi ki, dole a ƙarƙashi na kike. Baki saki ja da ni ba, gara ma ki dawo hayyacinki, a kasa na kike. Allah ya riga ya min sutura ta mutunci da kamala, ke baki saki ki tsina namun ba. Ni na sani ni ba ɗan iska ba ne, dan kin gani da mace ba shine zai baki damar yanke min hukunci ba. Yarinyar nan ƙanwar abokina ce, ko duk duniya ce za ta taru ba zan canza daga wannan ba. Duk da ita idan kika fasara min kike ki je da shi a haka. Duk abin da zaki ki je ki. Ɗanki ne ni da zan dinga miki rarashi kina yi ƙaryata ni? Idan ina neman matan tsoron ki nake ji da ba zan shigo da su ba? Gidanki ne ko nawa? Bana jin tsoron ki dan ke ba uwata bace. Duk inda zaki je ki faɗa ɗin, ki je ki faɗa. Ina neman mata, a zo a min abin da za a yi min. Ina a rufe ta nufa ɗakin ta, kan gado ta faɗa ta rufe sha da kuka. Abdullah ko har ta shige ɗakin yana binta da kallo. Bayan ta kulle ya cije leɓen ta da cewa kash. Kai amma wannan faɗan duniya ne. Zan dakata na, kar ku manta ku subscribe ku like ma na gaba.